Sakamako, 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 sakamako.
Wa alaikum salam.
Wallahi na so a ce da yaran nan kwaci. In ya so ya ci musu mutunci, tunda su ba su gaji mutunci ba. Saboda su ba su da mutunci kawai shine za su yi muku wannan magana. To ko suna so ko ba sa so, Allah ya riga ya yi, yarinya yarinya ta ce, kuma ni nake da hurumin da zan sa mata sunan da ya dace. Da haka ina mai baku haƙuri da abin da ya faru, da Allah ku yi haƙuri.
Wallahi mama, na so da ni aka je gidan nan. Wallahi da sai na kakkare kafar yarinyar nan.
Allah ya sauke.
Jimina, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron haɗuwa ranar da za ka haɗu shi. Mata aure ce mutum matan nan ka san ka daina bibita.
Ina ga kai in ka gaya mishi zai fi ji, saboda aure ba abun wasa ba ne.
Wato Amina, na fahimce ku. Yanzu dai kun juya min baya kenan ko? To magana gaskiya, idan na ce muku zan iya rabuwa da Iman, na yaudare kai. Saboda gaskiya ina shi ne.
Abokina, ya kamata ka fahimci cewar mu masu ƙaunarka ne tsakani da Allah. Kuma matan nan da a ce ba mata aure ba ce, wallahi mu za mu dafa maka 100% ko? Amma tunda ta zo a mata aure, rabon wani ce, ta haƙura, ba taka ba ce ba.
Gaskiya ban yi ba.
Ke, kin ga ɗan halak ɗin can da ni.
To gaskiya sai dai ke ki ji.
Sai dai in ji.
So sani ne surutun naku baya ƙarya, shi yasa na faɗa haka. Kin ga yanzu in zaga in je waccan matakalar in sako ƙasa, idan na siyo abu zan zo in same ki.
To, gaba ta kai ni, yanzu ni dai ki to min da cingum idan za ki dawo, ina tunan tsoron shi.
Ba damuwa, sai na zo.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ma'abocin karamci.
Tare da ki.
In ba damuwa ka bani izini in zauna.
Zauna, bismillah.
Da farko dai ina neman afuwa don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka yi min afuwa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala muna masa laifi ma, amma idan muka nemi afuwa a gare shi yana yafe mana.
Haka ne, to Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Ina mai neman afuwa tare da alhinin rasuwar mijina da ya yi bayan hatsarin mota da ya yi. Sakamakon hakan ne ma cikin da ke jikina ma ya ɓare. Wannan dalilin ne yasa nake neman afuwarka kuma nake son in dawo cikin rayuwarka.
Kin ga Iman, tun da na haɗu da ke na farko kike min ƙarya har yanzu. So kin ga kuwa ba zan taɓa yadda in yi rayuwa tare da ke ba. Imam, Allah ya wadaran ɗabi'a irin taki. Wannan ɗabi'a da kika ɗauko ba mai kyau ba ce.
So ɗaya Iman ta zo ta gaya ma gaskiya, Zakariya. Kuma duk abin da Iman ta gaya ma haka ne.
Sakamako na kenan, kin sani razani daren nan, na so ki zo gidana. Matsayin matata ya in yi miki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa lafiya.
A sunana DSP Salu da area kuma.
Amma lafiya?
To lafiya dai ba kuma lafiya ba. Akwai target ɗin waya da muka yi muka tabbatar da tana nan gida.
A nan gidan?
Domin duk abin da Iman ta zo ta gaya ma gaskiya ne. Lokacin da na zo na same ta, na zo mu yi wannan magana da ta suka mun rashin mutunci, to maganar da ta kawo ni kenan gurin ka.
Zax, wane hujjojin kake so in tabbatar maka domin ka gane cewa da gaske abin da nake faɗa maka?
Imam kenan. Ai kin san ba a hore hore sai dai a mai da asirka. Duk bayanin da kike min a baya ba gaskiya ba ne. So don haka ni ba zan taɓa yarda da ke ba gaskiya.
Ba na fatan in sake yi maka ƙarya a rayuwata, domin wadda na yi a baya ma ina nan ina faman nadamarta a cikin zuciyata. Babu abin da ya jawo haka illa soyayyarka da ke cikin zuciyata. Don Allah don Annabi Zax, ka yi min afuwa, ka yafe min. Insha Allahu ba za a kuma samun wata tangarɗa a cikin soyayyarmu ba.
Zax, na san kana son Iman, Iman kuma tana ƙaunar ka. Ta yi laifi, amma ina roƙon za ka yafe mata. Wancan hijabin da ya zama katangar ƙarfe tsakaninku ya wuce, yanzu don Allah ka yafe mata.
Shikenan. Ba matsala Imam. Zauna, na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Wannan ban san ta ba, kuma kai ma ba nan baka ba ce.
Ni duk duniya ai nan ba ta guda ɗaya ce.
To kuma gashi har yanzu tana nuna cewa tana cikin gidan nan.
Oga, to a kira a ji mana.
Eh, haka ne kuma a kira.
Shikenan kawai a kira.
To. Gashi kuma bata shiga ba.
To, ka sake kira mana, maybe network ne ai. Ka sake kira.
Kin san idan kana so ilimin ka ya faɗaɗa, dole sai ka ringa bibiyan malamai. Yanzu na gama da wancan malamin. Saura wani.
Kin san ba gane wannan zaurancin naki ba, ki mun da Hausa ya ce zan fahimce ki.
Lokaci kawai nake jira Salim ya sa ma yarinyar nan tashi suna. So nake ya sa sunan wannan matan nashi da ta zama ta takwara. A lokacin zan ɗauki irin ni kuma in maida masa ita. A lokacin zan masa sabon rashin mutunci na da ya yi min ya turo matar shi ta zo har gidanmu ta yi min rashin mutunci.
A dai dinga sara ana duba bakin gatari, kar a je daga baya ana da an sani.
Don uban gatarin ya dakushe mana, idan kin ji ana awasa awasa to wukan ne ba kaifi. Kin ga ki zo mu je mu samu waccan yarinya Amina mu huce haushin mu a kanta.
Mu je.
Amma ta yaya aka yi wannan waya ta shigo gidan nan? Ko dai Zakariya ne ya bar wannan waya?
A'a, akwai wata mata da ta shigo gidan nan. Ta roƙi don Allah a batta ta sa caji.
Wa alaikum assalam. Shigo.
Ina yini Hajiya? Wallahi na zo na makwabta ne kuma ba sa nan. Shi ne ga wayata cajin ya ƙare. Nake so don Allah a taimaka min a samu caji, in na samu sai in kira su.
To, Allah sarki, to kin ga guri canje kisa. Na ga lokacin sallah yayi, zan je in sallah. In zaki sallah ke ma gaban ɗaki. Ko zaki?
A ba matsala, ki je ki fito Hajiya.